Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sanin kanmu ne baki ɗaya cewar Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ni'ima da ya mana ta addinin Musulunci ya sanya dukkan aiki na musulmi abu ne wanda ya tattare alkhairi a cikinsa mai yawa. Daga cikin wannan, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ware mana wasu ranaku waɗanda a cikin shekara babu wasu kwanaki waɗanda suka kai su ƙima da martaba a gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, haka na yin aiki a cikinsu. A cikin Alƙur'ani, a sura ta 89 a jerin gwanan surorin Alƙur'ani, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce: wal fajr wa layalin ashir wa shafa'i wal watr. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da waɗannan abubuwa, wanda mafificiyar fassara a koyaushe ana koma a ga abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka idan an samu saɓani akan fassara, akan koma wato sababin nuzul, kamar yadda yake cewa: wahwa yuqawwil fahma lil ma'ani wa yakshiful ashkala lil ma'ani wa in atal khilafu fi ma yaridu fa dhakiru sababu huwa al mu'tamadu. Imamu Ahmad a cikin Musnad nasa da Nasa'i a cikin Sunan da Ahmad bin Humaidin da kuma Abdu bin Humaidin da Firyabi da wato Imam al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman da Ibn Jarir Tabari a cikin tafsirinsa da kuma Hakimun Naisaburi cikin Mustadrak sun fitar da hadisi daga Jabir da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake nufi. Rantsuwarsa ta farko da ya ce wal fajr, yana rantsuwa da kwanukan wato watan layya waɗannan guda 10. Sannan Allah da ya ce wa shaf'i, shaf'i yana nufin shine ranar alfa, walwatar kuma yana nufin ita ce ranar babbar sallah. Haka na aka rawaito wannan daga Mujahid a cikin tafsirinsa, haka aka rawaito daga Masruq, haka ya zo daga wato fassarar Abdullahi bin Zubair. Don haka waɗannan kwanuka ne waɗanda suke masu ɗimbin albarka, wanda Imam Bukhari a cikin Kitabul Idaini a cikin babu fadlil ayyamit tashrik yana ka hadisi yana cewa haddasana Muhammad bin Ar'ara haddasana Shu'ba an Sulaimanin an Muslim bin Badin an Sa'id bin Jubairin an Ibn Abbasin an Nabi sallallahu alaihi wa sallama, daga Annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yace: mal amalu fi ayyamil ashri afdal min hazihi. Babu wani kwanaki 10 da aiki na alkhairi ya fi mafifici kamar waɗannan kwanuka 10. Sahabbai suka ce: walal jihadu? Manzon Allah ya ce: walal jihadu illa rajulun kharaja yukhadiru bi nafsihi wa malihi wa lam yarji bi shay'in. Yace sai dai in mutumin da ya fita da dukiyarsa da ransa bai dawo da komai ba, to shine aikinsa zai yi daidai da wanda ya aiki a cikin waɗannan kwanakin. Ibn Rajab al-Hanbali a cikin Lata'iful Ma'arif yana cewa wannan yana daga falalar waɗannan kwanuka na wannan farkon Zulhajji shine cewar su ne ashhurun ma'alumat, su ne cikwamakin ashhurun ma'alumat da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani da ya ce alhajju ashhurun ma'alumat. Su ne wato watan Shawwal da Zulqa'ada da kuma waɗannan kwanaki 10 na cikin Zulhajj. Haka Sayyidina Umar ya tafi a kai da Abdullahi bin Umar da Sayyidina Ali da Abdullahi bin Mas'udin da Abdullahi bin Abbasin da Abdullahi bin Zubairin, kuma shine abin da da yawa daga cikin tabi'ai suka tafi a kai. Shine kuma fatawar mazhabin Imam Shafi'i da Abu Hanifa da Abu Yusuf da Abu Thawrin. Sannan ya ce yana daga cikin wato falalar waɗannan kwanakin su ne ashhurun, su ne wato ayyamun ma'lumat da Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani cewar wa'azzim fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafi'a lahum wa yazkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Wannan shine fassarar da Sayyidina Abdullahi bin Umar yayi da kuma wato Abdullahi bin Abbasin. Shine abin da Hassan al-Basri ya tafi akai da Qatada da Mujahid bin Jabr da Ibrahimun Nakha'i da kuma ragowar malamai, kuma shine fatawar Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i da kuma mashhuri daga cikin mazhabin Imamu Abi Hanifa. Don haka A cikin ruwayar Abi Awana ya ƙara da cewar fa'aksiru fihi, wanda ya rawaito daga Abdullahi bin Umar cewar fa'aksiru fihi min at-tahlil wat tahmid. Na haka cikin waɗannan kwanaki mutane su yawaita faɗin hailala da kuma alhamdulillahi. Sannan kuma ruwayar Baihaqi daga Sayyidina Abdullahi dan Abbas yake cewa ku rawaita hailala da kabbara a ciki. Sannan azumin rana ɗaya a cikin waɗannan kwanakin yana daidai da azumin shekara guda, kuma sannan ana ninninka shi zuwa ninki 700. A ruwayar kuma Abu Huraira da Tirmizi ya rawaito cewar azuminta yana daidai da azumin shekara guda, kuma sannan tsayuwar dare ɗaya a cikinta yana daidai da tsayuwar wato daren Lailatul Qadri. Don haka mu zage dantse, mu ƙara ƙoƙari, mu dage. Wani zai iya karatun Alƙur'ani, wani zai iya hailala, wani zai iya tahmidi, wani zai iya kabbara. Don haka kada wani ya raina wani, kada wani ya ga cewar wane ya yi sakaci, mai azumi ya dinga ganin mai karatun Alƙur'ani bai dage ba, ko mai karatun Ƙur'ani ya dinga ganin wato mai hailala bai dage ba. A'a, kullum yassirul lima khuliqa lahu, kowa da abin da Ubangiji tabaraka ta'ala ya sauƙaƙe masa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ka saka iyayenmu da malamanmu da alkhairi. Assalamu alaikum wa kullu am wa antum bi khair.